To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ya tsallaka ya tsakuro masu kallon dambe. A wannan rana ta Ladi wanda ya daidai da 4 ga watan 2 shekara ta 2024, muna tare da Maryam Sarauniyar Jamus, wacce wato Sanata Tawa ta Gurmaɗa ta zama mata ƙayar kifi, ta hana ta zaman Kano. A Abuja ma ta biyo ta ta nemi mata ƙafa. To ga mu tare da ita, za ta yi wani ƙwaƙƙwaran raddi domin za mu je daga bakin Maryam Musbahu. A wannan tattaunawa muna tare da Musbahu Kano YouTube da kuma Ali Terminator da Duniyar Dambe, sai Bigi mai Dambe Sport. Za mu tattauna da Hajiya Maryam a wannan lokaci. Musbahu, ga Hajiya Maryam tare da mu, me za ka ce kafin mu nutsa cikin wannan tattaunawa ka'in da na'in?
To masu kallon mu, alhamdulillah, ga mu ga Maryam, Maryam sarauniyar Jamus, duk dai da an ce sarauniya kuma maybe a koma da ita kamar barin gidan sarki. Tunda da yawa mun ga yanzu gurma ɗin Ali Muhammad suna sa ta rikici. Dan a yau a gidan dambe ma kafin mu shiga tattaunawa Ali Muhammad na ga ta rikici, sai nan ake da ita, sai nan ake da ita, tana nema ta faɗi. Amma yanzu gashi za mu tattauna da ita a wannan lokaci. A Maryam, me za ki ce wa masu kallo yanzu a duniya, ki musu sallama kafin mu fara tattauna da ita?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Maryam Sarauniyar Jawawa, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Ina jin ka, Musbahu.
To Maryam, yau mu fara da yau. To alhamdulillahi mun ga kin shigo gidan dambe. Da kika shigo gidan dambe kin shigo da fara'a da murna, kina cewa za ki ci babban nama. Amma kuma mun ga yadda ƙarshen cin babban nama ya koma miki. Ba mu labari, ya kika tsinci kanki?
To a'a, ba abin da na tsinci kaina, ban ji komai ba. Ka san kaddara ita musulmi take ci. In ta ci kafiri ai abin ya ɓaci. To ni dai alhamdulillahi, duk da an sa dambe tsakanin autan na Aisha da shi da garkuwan bahagon 'yan sanda. To amma da Allah bai yi damben ba. Shi autan na Aisha ka san tsoro ya ji, ya ce ba shi da lafiya. Saboda ai ya san waye Alasa.
Ya aka kika gane tsoro ya ji?
In ba tsoro ya ji ba ai ga shi lafiya ƙalau, amma ya ce shi ba shi da lafiya ne shi yasa ba zai yi damben ba. Ya tsorata.
Ai shi autan na Aisha jikinsa ne ba naki ba. Kila in jikinsa yana ciwo ke ba ki gane jikinsa yana ciwo.
Ah, to ya ga ya nuna mana inda jikin shi yake ciwo, Aliyu. Ba wani jikin shi na ciwo, ya karaya, na yadda ya karaya, kuma na san kaddara ta ci ni. To musulmi take ci, kuma na yarda da kaddara, kuma Alasa kowa san ɗan dambe ne. Kaddara ta zo mishi akan garkuwan Yahaya Tarasa. Sai yi dambe saboda garkuwan Yahayan Tarasa ni ai ban ɗauke shi ɗan dambe ba. Dan ya buge Alasa ni ban ji haushi ba, ya ɗauki fansa akan kisoshin da Alasan ya mishi. Saboda haka alhamdulillahi raina bai ɓaci ba saboda guda ɗaya ya cire akan kisan da muka yi mishi. Me zan ji haushi? Ba wani gurin da zai sa ni jin haushi a wannan duniyan damben da nake ciki. Ni nake ganin ina da jaruman 'yan wasa, ina da yara matasa masu lokaci. Duk da an buge Alasan, ai juyawa kowa ga damben Alasan na yau juyi ne ta kawo mishi wannan faɗuwan da ƙafa da aka sa mishi. Idan ba dan ƙafa ba wallahi Alasan nawa ya mishi bai rama ba. A jihar Kano kai Aliyu ga kai ga Musbahu duka Allah ya sa kuna nan kun ga damben Alasan da shi garkuwan Yahayan Tarasa nawa ya mishi. Dan ya ɗan riƙe ɗaya sai in ji haushi. Allah ya ara musu ɗaya sun sa mai ƙafa. Allah ya kai mu sati mai zuwa.
Ku jama'a fa dama ana zargin ku da rinto. Eh, rinto na farko kin ce ya masa kisoshi da yawa.
Ai
Kisoshi ne wa shi Alasan yau garkuwar Yahaya?
garkuwan Yahaya ya mishi kisa wanda na sani ne ya mishi uku. To amma kuma
To kai kuma ka yadda an wa garkuwar Yahaya kisa uku.
kisa uku ya mishi.
Haɗin faɗa dai sai mun bibiyi tarihi yanzu.
A'a ba yawa ku masu ɗauka ne ku bibi tarihi ku kisan da ya garkuwan Yahaya. To dan ya cire guda ɗaya, wasu suna cewa biyar ne, amma ni wanda na gani da idona na ga uku. Ina jin ku, Aliyu.
Eh, Maryam, a harkar Jamus za mu iya cewa ana zargin ku da farfaganda na farko kenan.
Eh. Da me?
Da ka sake ji mana. Ana zargin ku da farfaganda.
Allah ya sauwaƙe.
Sannan na biyu ana zargin ku da rintan kisa.
Kamar yaya?
Eh.
Abu ne ku wanda kuke ɗauka kuke tambaya na.
Eh.
Ko dai ɗaya kai ma Aliyu ka koma gurin malam ne.
Eh.
Abu ne kuke ɗauka yana nan a cikin wayanku, yana nan a YouTube. Ba abu ba ne ake yin shi da ɓoye kuce farfaganda. Ai shi ma ya san waye Alasa. Dan ya sa mishi ƙafa, kai ai kai ka ɗauki dandan ko baka ɗauka ba, to ka duba ka kafan da ya sa mishi. Muna iya cewa ba mu yadda ba. To amma da yake mu mun san mun riga mun mishi yana so shi ma ya ce ya ɗauki ɗaya, mun yafe mishi ɗaya. Amma ai kowa ga damben kuma kun gani, kun yi zoomin, kun ƙara kun kalla.
Kafa ya sa mishi. Mun fi so mu ga an yi duka da hannu namiji ya faɗi. To shine dambe.
Amma dai kisa ne tunda an zagaya.
A'a, an zagaya amma kafa ne. Mu ai mun bar muku muka ce ba ma son rikici. An mun ce sai an yi zumi an kalli wannan damben da ya sa mai kafa, ai ka san ba kisa ba ne.
To Musbahu, wai kafin za mu bara mu ɗan tsallaka kafin mu dawo kan wannan batu. Ya aka yi sanata ta koro ki daga jihar Kano?
Aba Aliyu, na je da ni da sanata Katsina. A 'yan wasa na yi winning mata dambe uku, bata mun ko ɗaya ba. A kudana musu ɗaya huɗu. Shi Musbahu kai baka waje amma Musbahu ya gani. Na zo jihar Kano, Alasan ya hana ta zama, ina jihar Kano ga Ramadan. Ai ni sanata bata isa hana ni shiga Kano ba. Kano fa gidana ne. Sannan jihar Kano, gidan damben jihar Kano ni nake da 'yan wasa. Gara ma nan ban da 'yan wasa da yawa kamar jihar Kano. Inda take zaune da sai ba ta zuwa gidan dambe sai yara an gama bubbuge su sannan ta shigo.
An ce kuka ta sa ki fa.
Ko dai Ramadan ya sa ta kuka ba? Ai ni ne da kuka, ni nake da 'yan wasa da suke share min hawaye, kamar yadda na je Katsina suka share min hawaye, na zo jihar Kano ma haka. Ko ina nan ko ban nan ina da masu min yaƙi.
Maryam, akwai zarge-zarge da yawa
A kaina.
Wanda da yawa mutane sun ga interview da aka yi muku, da yawa mutane sun ga interview da aka yi muku tsakanin ke da Sanata Tawa, wanda aka yi muku debate kuka a jihar Katsina, wanda kika shigo da ruɗu kika hana, wanda kika shigo da ruɗu, kika shigo da ruɗu kika hana ai wannan tattaunawa a cikin nutsuwa, wanda an bawa kowa minti 2, amma kin shigo da ruɗu kin ƙi bari sanata ta yi bayanin ta kamar yadda aka bar miki naki. Me za ki ce da wannan mutane da suke ta faɗa akan wannan?
Eh to Musbahu, kai ka ɗauka interview ɗin. Idan ka kalli interview ɗin da na yi ba wani ruɗu, sai dai kawai in ce maka dariyan da na kama yi. Amma kowa ya faɗi albarkacin bakin shi. Kisa ai ba yau nake ɗaukan kisa ba, in jure kuma damben kisa. Saboda na san zan rama, ko ba duk ɗan damben da ya buge ni ya san fansa ya ɗauka. Sanata ba wani ɓarnan ta min bare in yi ruɗu, Musbahu.
To me ka da Rikicewa ne ko
Babu. A'a, wani rikita dariya nake saboda sun ban dariya ita da Musbahu ya koma Gurmaɗa. Kamata ya yi Ya koma Gurmaɗa.
Ok, Musbahu ne ya koma Gurmaɗa?
Ke daga kin ji mansu sai ki ce kowa ya koma Gurmaɗa.
A'a Musbahu.
Ni ma gaskiya ka ce.
Kai ma ta ce ta koma Gurmaɗa.
A'a Aliyu, yau da nake tunanin zaka koma.
Shi ma shi ya koma
A bai koma ba tukuna, shi yana tsaka-tsaki, bai kudu bai arewa bai gudu.
Tambayar da muka miki ba mu ansa.
Wani ansa kake son baka?
Kafin mu zauna an ce kowa za a bashi minti 2 ya magana. Ke an baki minti 2 kin yi kin gama naki. Sanata ta shiga nata minti 2 ke kin tsoma mata baki.
Ya ba zan tsoma mata ba, gwanin da take so ta ɗauko ta kawo min. Na san ba ta da wannan gwanin sai dai Bahagon Mai Takwasara. Kuma kai Musbahu, in tsakanin da Allah zaka faɗi, Bahagon Mai Takwasara an yi dambe da shi a diye damben yamma shi da Autan Mamman. Idan ba idan in jurin da Autan Mamman ya je ba da an shafa labarin Bahagon Mai Takwasara. Bare ma Mai Takwasara.
To kina tunanin cewa ke kina magana ana magana kisa, amma ke kuma kina magana wai an sha wahala. Da kisa da shan wahala wanne ne gaba?
Shan wahala ne a wajena shi ne, amma dan ka dafa shi ma a'a.
Kamar Kamar da Ali Muhammad yake faɗa ya san rai kamar kin zo da
Ya sha wahala.
Farfaganda.
Propaganda.
Ba wani farfaganda.
To haka ne mana an ce kisa yanzu misali idan aka zo dambe da wanda ya sha wahala da wanda ya kisa idan an tashi
To amma ɗaya Musbahu, a ka'idan dambe idan mutum ya ruga bayan buhu ya fita bayan ɗan kallo ya fita fili bayan fili, me ya sunan wannan? Ai a ka'idan dambe ai an cinye shi.
Kisa sunan wannan?
Shi an ce an fitar da shi ya sha wahala ne ya gudu.
Waye ya miki?
To a gara ya faɗin.
Maryam.
Ni na ga Bahagon Mai Takwasara ya fita da gudu.
Maryam.
Kuma an sa shi ba zan saurare ka ba Aliyu.
Maryam.
Na ga kun ɗin da an saye ka.
Na saurare Maryam an ji tun da Maryam an ji tun kafin Bahagon Mai Takwasara ya buge Ramadan, kafin Bahagon Mai Takwasara ya buge Ramadan. An ji kina ta shan alwashi akan Bahagon Mai Takwasara. Amma tun da ya muku mummunan kisa an ce an ji bakin ki laƙwas yanzu baya motsi.
Ai ba wani ɗan dambe.
Kin san kin yi wasu kin hasar kenan kin haƙura.
A'a wallahi ban yi ba haƙura ba. In dai Bahagon Mai Takwasara ya buge Ramadan. To kafin ya buge Ramadan.
Kin sha baki.
Barna nawa ne Ramadan ya yi musu?
Eh, amma ba Bahagon Mai Takwasara ba.
Bahagon Mai Takwasara in kuma da point ne Ramadan shi ma ya cire Bahagon Mai.
Ai ko ba kisa ba ne.
To amma da winning ne shi ma ai.
Amma ba kisa ba.
Amma winning ne shi ma. To amma ba mu je ne zuwa har yanzu muna nan. In Allah ya yarda ba Ramadan shi yake barna har yanzu kuma yana kai har gobe. Mai Takwasara ma ai Mai Takwasara ma kam ai ya riga ya mutu. Wannan hanya ne ɗoɗar ma yara na.
Saboda yara ƙanana ma sun buge min Mai Takwasara. Ka haka Ramadan ai ni a waje na babban jarumi ne, yara matasa ƙanana suna buge Mai Takwasara. Dan Bahagon Mai Takwasara ya buge Ramadan sai ɓata min rai nawa ya mishi.
Me yasa Ramadan ne kawai a bakin ki a harkar Jamus?
Ah, ba Ramadan ne kawai a bakina ba, Ramadan din shi kuka kawo kuke tambaya na cewa Bahagon Mai Takwasara ai ya buge mai Ramadan, bakina ya yi shiru. Bakina wallahi ba zai yi shiru ba in dai a Jamus ne akan Gurmaɗa, bakina ba zai yi shiru ba. Saboda ni nake da ƴan wasan da suke bugun Gurmaɗa har su bar gida ma su ki koma, tun daga babu alkawaji ya kasa komawa Katsina, ya kasa komawa Kano. Saboda ya san akwai manya-manyan yara matasa masu lokaci. Saboda duk inda ɗan wasan da suka daina wasa shekaru 2 da suka wuce na yake zama koko da yaran da ba su kai ba zai tare su yana dambe da su.
Maryam, wannan batu na harkar dambe musamman ɓangaren ɗan wasa mun daɗe muna yin sa. Yanzu bara mu tsallaka ku a matsayin ku na mata wanda kuke kallon dambe kuma kin daɗe kina kalla, aƙalla ma kin kai shekara nawa kina kallon dambe?
Musbahu ya manta. Eh to, ka san kafin in fara fitowa ina kallon dambe, Aliyu, mun taɓa hira da kai akan dambe. Nakan fara na kalle shi ne wani lokaci na kalla a waya, wani lokaci na kalla an ba da labarin dambe. Kawai sai in ji ina sha'awar zuwa a kalli dambe. Mun taɓa hirar dambe da kai.
Hajiya Maryam, misali ku mata ai na san kuna cikin ƙungiyoyi na masu kallon dambe, supporters kenan ko?
Eh.
A ɓangaren ku mata, wanne ci gaba kuke so ku ga kun kawo harkar dambe a cire adawa?
Sai hala, alhamdulillahi. Muna kan shirye-shiryen kawo ci gaba a gefenmu na mata ma harkar dambe.
To wane iri?
Eh to, kaman abin da muke so mu kawo ci gaba, mu mai da 'yan dambe su zama kaman yadda ƙasashen waje suke damben wrestling da kuma yadda ake buga ƙwallo, mu ma muga 'yan wasanmu suna fita suna kamar gefe ma mu ce muna so mu raba su da shaye-shaye da yawa hakan nan.
Wace hanya za ku bi wajen yin haka ɗin?
Akwai hanyoyi da muke kan duddubawa, muna tattalin yadda za mu yi mu samu manya. Ka san dole mu ma sai mun haɗa da manya saboda mu ja ra'ayin yaran su rage waɗansu abubuwa, su mai da hankali akan dambe, akan raya al'adun Hausa ya ci gaba, saboda dambe na daga cikin babban al'ada na Malam Bahaushe.
Me gaskiyar batu da ake zargin cewa ku mata, musamman ku wurin da ke kallon damben nan, ana zargin ma kuna amfani da yaran nan wajen neman kuɗi?
Eh. Aliyu, eh to dole mutane za su faɗa haka. Ka san akwai mutanen da yanzu idan kina supporters ɗin kallon dambe, wani zai ga kaman cewa ko irin ya ne ce ina son ki. Idan baki amince ba, ko in ya ga kin ma ba ma ɗan dambe kin taimaka mishi wajen yi mishi alheri, sai zargin cewa kamar kina nema da ɗan damben.
A ba batun nema muke ba.
Batun menene?
Abin da ake zargi shine ƴan damben nan wanda suke lokaci.
Eh.
Ku kaman kuna amfani da su ne wajen neman kuɗi a wajen manya masu kallon dambe.
A'a.
Me wannan zargi da ake yi?
Eh to, zargin da ake faɗi kamar irin wannan, gaskiya Aliyu, ni ban taɓa ganin, ni ban taɓa ma alaƙa da ɗan dambe na ɗauke shi na kai shi wajen wani babba ba. Sai dai akwai manyan da suke kallon dambe suke ma tambaya na akan ɗan dambe. To ni bana so masu subhanallah. Sun ɗauke wuta ko?
Pause, pause, pause. Biyo Ali pause.
Okay. Musbahu kamar Aliyu, kamar yadda ake faɗa cewa ana amfani da 'yan dambe zuwa ga manya kenan ko? To ba haka ba ne.
Wajen ku ga kun cika aljihunku ba.
A'a.
Eh.
Ba haka ba ne Aliyu, saboda ni dai ban taɓa ɗaukar ɗan dambe ba na kai shi wajen wani babba. Sai dai manyan gaskiya sukan kira waya na su tambaye ni, don akwai manya da suke son kallon damben. Amma wasu suna jin tsoron zuwa gidan dambe. Ka san yadda ake fassara mutane daban. Yanzu kamar gidan Idris Ɓamɓarewa, kaga ai akwai jami'an tsaro. Kaga ana yin dambe a tashi lafiya. To amma mutane suna ga kamar gidan dambe ya tara akwai ɓarayi, akwai 'yan daba, akwai abubuwa barkatai haka, kuma ba haka ba ne yadda suke zargin gidan dambe. Shi yasa zaka ga ko mata ne suke zuwa gidan dambe wasu suna musu kallon daban. Amma ba haka yake ba, wani ɗan damben da ake ɗauka a kai shi wajen wani babba. Gaskiya.
Musbahu, ana ganin kamar ɓangaren mata nan ne ya kamata a ce mata sun kawo ci gaba a kowane harka. Amma ana ganin ana samun naƙasu a harkar dambe. Sai Musbahu, ta ɓangaren ka me kake ganin matan nan ya kamata su kawo harkar ci gaba a harkar dambe?
To, da yawa dai Ali Muhammad, akwai mutane da yawa wanda za su ga suna ganin mata suna zuwa filin gidan dambe. To amma idan ba tambayar mutum kai ba waɗanda suke zuwa su ka ji ra'ayinsu akan abin da suke zuwa, to ba za ka yanke musu hukunci da wannan ba. Wasu za ka ga soyayya ce take sa su da kuma ra'ayin wasan da yanda ya kamata.
Wasu kuma za ka ga kawai a wani abu ne daban yake kai su don su bibiya su. Kaga kamar ita yadda sarauniyar Jamus ta faɗa akan yadda take, saboda tana da kishin Jamus da wannan da sauransu. To amma Ali Muhammad, magana da zan faɗa da ta ƙarshe, ta yi maganar Gurmaɗa, ta yi maganar ita kansu ɓangaren Jamus. Kudawa wanda suke matsawa Jamus ba mu suna maganar su.
Akwai kudawa da suke matsawa Jamus.
Ba mu ji ta yi maganar su ba.
To in ban da ku Musbahu da Aliyu ɗan jarida, kuna tambaya na kan kuda, ni fa kuda ba gaskiya na da share babin, saboda ni ba su da wani ɗan wasan da nake jin tsoro, ba wani ɗan wasan da ba a yanka shi ya faɗi ba. Babu.
Yanzu nufin ki
Kuda yanzu mata na ne.
Yanzu nufin ki kudawa ba kya sa sa ƴan dambe kenan?
Ba na sa su, gara ma Gurmaɗa suna yin ƙoƙari suna ɗauko daga ƙauye suna kawowa. Amma su kudawa har yanzu ba su kawo kowa ba. To waye bai faɗi ba a kudu?
Kar fa ki manta da irin ɓarnar da kudawa suke wa Jamus.
Wani ɓarna suka yi? Musbahu, kar ka ma sa su ji daɗi. Wani ɓarna suka yi? Ka ka manta kuda har yanzu. Ni na ji kaga na je Kano, na je Katsina, duka a lokaci ɗaya. Ban ga wani bakude da yake ɓarna a yanzu ko yake suna a wannan lokacin, waye?
Amma kin manta inda ƴar mage ya sa Ramadan ya fita da
Waye? Wani ƴar mage? Ka manta ƴar mage kafin ya buge Ramadan, Ramadan ya buge shi. Kisa nawa ne aka yi mishi shi ƴar magen? Yara ƙanana, dan Allah ka ɗauko wani Aliyu. Kawo min wani ɗan dambe a kudu, kar ka sa min ɗan waye ƴar mage? Ƴar mage ai ya koma zomo. Ɓoyewa fa yake yi. Sai ga ya zo ya tsalle tsalle ma autan na Aisha nan. Amma ai ni bai isa ya zo gidana ba.
Eh, Maryam, duk da lokaci na hararan mu, me za ki rufe mana da shi?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmai, ina muku fatan alkhairi, special ma arewatawa. Ina gaishe ku, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Ina muku fatan alkhairi.
Mun gode.